Kamar yadda na gaya maka, na ce ka san gareji ne haka babba haka na federal government, sai aka mai da shi trailer park a nan express opposite ga wannan wurin da aka ba 'yan gwari ɗin, 'yan kayan miya, 'yan sasa. To jikin wuri guda ke katanga ne dama ta raba wurin. To shi ne a lokacin da suke fakin, ɗayan tirela ta zo misalin ƙarfe 3 na dare. Ya zo yana gyara fakin. Sai ya gogi wata motar da take tsaye da lodin shinkafa wadda aka ɗauko daga arewa za a kai Lagos. Da ya gogi motar sai ya ga masa tamfal. Sai ya je bayan su ya a gugan da ya mata sai ya faka gefe, ya gama fakin sai ya sako, suna ta rigima tsakanin suna ta sai an biya su tamfal ɗinsu. To aka sasanta suna aka ce ya yi haƙuri tun yanzu dare ne ƙarfe 3 ba masu ɗinkin tafal, sai gari ya waye sai an yi masu gyara su gyara mishi. Aka kashe rigima suka yi haka, kowa ya kuma motar shi ya zauna. To ashe gugan da ya ma wannan mota wajen gyara fakin ne shi wanda ya ga mata fallin. Kana ji na?
Ina jin ka.
Ita gugan da ya mata ashe ta motsa da ƙarfi motar har ta hau waigin da aka yi mata. To an koma an kwanta, kowa irin bacci ya ɗauke shi haka, ashe motar tana tafiya a hankali a hankali tana hawan waigin. Wallahi tana hawan waigin nan akwai wata mota a gabanta. An cire injin ɗin motar ana gyara, ba ma inji a cikin motar. Ta zo ta bugi motar. Da ta bugi motar, ita wata ba inji a cikin ta dama ba kowa ciki, sai ta yi kwana gefen katanga, sai ta bugi katangan gidan makafin da gidan almajirai da aka gina. Ta zo ta bugi ɗaki, da ta bugi ɗakin katangan ɗakin ta faɗa. Ginshiƙin nan na can sama wanda ake linta ya zartaro ya faɗo, ko da faɗo sai faɗo kan mutane. Ya faɗo kan mutum biyu. Duk suka ji ciwo, saura kuma bulo ya faɗo masu shi suka ji ciwo. Ita kuma mai shinkafan ta kama gangara ta ƙara bugun katangan garejin ta huda ta fita. Ita can cikin wani rafi da ake noman rani a nan ciki ta kafe mota. Yanzu haka an yi sallar sana, an yi sallar jana'izar su mutum biyu din, an kai su makabarta.
Su mutum biyu ɗin da ka ce abin nan ya faɗo ma a kai, su ne suka mutu?
Eh, wanda abin ya faɗo ma a kai shi linta da ake zubawa ta kankara can sama an kai tsauki ba.
Na. To ya sunan wannan gida, ya sunan gidan wannan almajirai da kai magana?
Shi wannan gidan gida ne wanda gwamnan Oyo ya gina na almajirai. Kawai ba wani suna, ba su rubuta wani symbol ba na alamun ga sunan da suka sanya mishi ba sa ba. Kawai ya yi haka da ya kwaso almajirai da ke cikin gari suna yawon bara, ya gina musu wannan a matsayin yana ba su taimakon abinci da kuma magani. Dan ina gani kullum ni shaida ne a santan shagona ne. Kullum babu ranar da motar ambulance ba ta shiga gidan nan, suna binciken wanda ba su da lafiya a ba su magani. Kuma ana yin abinci a cikin gidan.
To a yanzu ƙarshe su masu motocin ya aka yi ne da su?
To shi wanda
Hukumomi sun shigo cikin al'amarin?
Shi eh, akwai hukumomi yanzu haka, akwai 'yan sanda a wurin, amma su ba su bari na ɗauki hoton su ba, na sun ce kada ɗauki hoton su da daga wajen mota. Amma shi mai motar da ya kosa duk abu wanda ainihin shi ya gogi wannan motar da har ta haura wannan waigin. To shi yana ganin hakan ta faru sai ya buga motar shi a cikin daren nan ya tsere.
To yanzu ya ruga kenan.
Wallahi ya gudu. Dan lokacin kaga ana ta wa'ancan motocin ya za a yi a taro su, ya za a yi, kowa hankalin shi ya ɗauki wajen. To shi kuma ya san ta dalilin shi haka ta faru. Kawai sai hankalin mutane ya dawo a ga me zai faru, shi ya buga motar shi dama Lagos zai je, sai in sun zo dare yayi ne wasu sai su dan yi fakin a ciki su kwana.
Kuma hakan ya nuna inda aka yi fakin motocin kenan wurin gangare ne kenan.
Eh, akwai gangare da ya dan gidan almajiran yana daga ƙasa. Shi yana daga ƙasa ne kuma saman tudu nan ne garejin da motoci ke fakin.
To shi kenan. Na gode kwa.
Wallahi, masha Allah.